Ya ce malam, da Allah a ja hankalin masu hali su daina hana marasa, wato marasa hali auren 'ya'yansu, musamman menene, musamman 'yan bidi'a ko 'yan mai. To ala ayi hal dai, shi aure ka hutar da kanka. Shari'a ta ba da dama namiji ya nemi sa'arsa, ya nemi daidai ɗinsa, ita ma mace ta nemi kufu'inta, shine ake ce da shi kafa'a. Yana nan a cikin littafin fiqh an faɗa. Kai da kake talaka miskini baka da hali, in dai ba neman ka aka yi ba, to me kai ka je ka shiga gidan masu maiƙo har su je su kore ka su wulaƙanta ka? Kai ma ka san ba sa'an ka ba ne, ko ba ka ba ne ba? Yawwa. Kuma malaman fiqh sun tattauna cewa har akwai wanda suka tattauna a cikin cewa mutum ya je aure yar gidan masu hali, in ya kawo ta gidansa sai ya ciyar da ita irin abin da take ci a gidansu. Ka gane ku karatun? To kaga in za baka wannan fatawar, ai abin akwai nauyi. Daga cikin malamai, yana goyon baya ba ne, ba wai haka ba ne. Dan Qur'ani ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Amma cikin malaman fuqaha akwai wanda suka ce dan ka tsare darajarta tun daga a gidan da ta fito, kai yadda zaka auro ta, to ka bata abin da take ci a gidansu. Yar talaka ma ka bata abin da take ci a gidansu. Akwai wanda suka faɗa ka, ba dan na goyi bayan ra'ayin ba, ban yadda da ra'ayin ba, ba daidai ba ne, amma akwai wanda suka faɗa haka. Kenan wannan yana nuna cewa kowanne ɗaya daga cikinmu ya tsaya inda Allah ya tsayar da shi. Akwai fa wanda suka ce ma shekaru ma ana akwai kafa a shekaru, ya shekara nawa namiji ya kamata ya aura? Suka ce bai kamata ba ya je ya auri wacce ya fita shekaru. Haka suka yi ta tawili. Aka ce to ai kuma matsala gashi annabi ya auri na Aisha, kaga babu kafa'a kenan a cikin shekarun anan. Shi ma duk sai da suka yi ta tawili, maganganu masu yawa. So a nan gurin ni ban ga dalilin da mutum zai zo yana ta kumfa, yana ta bata rai, yana aiko takarda a kaza kaza ba. Kuma ba su mana lokaci ne ai yanzu kam akwai inda talakawa ma ana neman su ba a samu ba. Shekaran jiya ɗin nan na program ɗinmu da muka yi a Dala ranar Juma'a, ina fitowa muna magana akan mata aure, mata su rinka aure kaza kaza kaza. Ɗaya daga cikin jami'a ya zo ya ce to malam, mun ji dai kai magana akan aure, lalle mata su rinka aure, su rinka kaza, su rinka kaza, su rinka kaza, sannan kuma ana samun matsalolin likitoci mata a garin nan, ana samun larurori, maza suna ta karɓan haihuwa, waye waye da sauransu. Ya ce to an ce matan nan su je su yi karatun likitancin nan. Ya ce amma a nan matan nan likitoci yanzu a asibitoci a garin nan, 'yan mata budurwa budurwa likita suna nan da yawa a garin nan, ba a auren su. Shine suka je suka hira da wani likita, suka ce me yasa ba a auren 'yan mata likitoci? Sai ce kada Allah, wa zai je aure wata likita ta zo ta rena maka hankali, kaza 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 da sauransu. Wai za ta rena wa hankali saboda ta yi karatu, ta yi ilimi. Shi fa dan uwanta ne likita yake faɗan haka. To anan abin da nake so in gaya muku shine kenan akwai wasu jinsi ko wasu simfi ko wani ɓangare na al'ummarmu da an yi abandoning ɗinsu. Har yanzu kwanaki ma an faɗa 'ya'yan manyan mutanen nan da kake cewa sun iya da 'ya'yan talakawan su aure su. Ba na so na faɗa unguwar, kar su aiko su ce suna nema na. Amma cikin manya-manyan unguwannin nan wadda ba gidan talaka a gidajensu, kun dai gane su ai, ba a shiga, samari ba sa shiga. Kowane ko dan kowane gida mai gidansa, wani ɗansa yana Dubai, Wani ɗansa yana Ingila, wani yana Amerika, wani ya tafi karatu kaza. To akwai yara 'yan mata ba a shiga, ba sa auruwa, suna nan a tare a gida. Suka ce ya kamata a rinka shiga. Kaji mabukata ko? Kuma gaskiya kabbara ka daidai kai wallahi. To a nan kaga shi kuma wannan maganar sai ta nuna maka akasin abin da shi kuma dan uwa ya rubuta. So ni ina ba da shawara, na'am, inda kwaɗayi da wulaƙanci, in mutum ya ga zai iya jurewa ya rinka zagayawa irin waɗannan wuraren, ko ba ka bane ba? Ni sai na tsaya ne tunani, yanzu yarinya mace ta je ta yi karatun likitanci, ta zama likita, ga aiki ga albashi, amma an ƙaurace mata ba a auren su. Wannan ni ba ni na faɗa ba, jami'i ne na gidan rediyo, babban shugaba ya gaya mu, ya ce malam ya kamata a rinka wa'azi, mu ma muna ƙoƙarin yi.